أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 6 ga watan 8 shekara ta 2020 daidai miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 12 ne ko? 16 ga watan Zulhajji, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1441. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. Yan uwa musulmi, yau kuma muna cikin wato fasalu siyami fil Qur'ani, wato fasalin azumummuka. Azumummuka guda nawa muke da su a cikin Alƙur'ani? Wa fil Qur'ani siyamun kasiratun. A cikin Alƙur'ani akwai azuma da yawa. Wa sanuriduha jami'an insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Za mu bujiro muku da shi, za mu kawo muku wa'annan azuzuma gaba ɗayansu in Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko ya yadda mana. Al-awwalu, azumi na farko, saumu Ramadana, azumin watan Ramadana. As-sawm ath-thani, azumi na biyu, saumu zihari, wato azumin zihari ga mutumin da ya kamanta matarsa ya ce in ya sadu da ita ya kaman ya sadu da mahaifiyarsa. Katon ƙauye ya ci abinci ya ƙoshi kenan, gashi bai san addini ba. Athalisu, na uku, saumu kaffaratil qatli khata'an, yin azumi na kafaran kisa wanda ya kashe rai, wato ya kashe rai wato da kuskure ba da gangan ba. Arrabi'u, saumun liman lam yajidil hadaya fil hajji, azumin da za a yi ga wanda bai samu yanka hadaya ba a wajen aikin haji. Alkhamisu, wato na biyar, saumun liman lam yahliq ra'sahu, wato ba'da intiha'il hajji lidarurati, ga wanda ya gama aikin haji ya yanka hadaya amma bai samu aske kansa ba domin larura da take tare da shi na rashin lafiya ko kuraje. Wato asadisu, na shida, saumun liman halafa ala amrin ma, wato yin azumi ga wanda ya yi rantsuwa akan wani al'amari, li yahulla halfahu, ga hanyar azumin da zai yi don ya warware wannan rantsuwa nasa, ya halattar masa abin da ya yi rantsuwa a kai. Asabi'u, na bakwai, saumun liman qatala saidan, ga wanda ya kashe kayan farauta amdan da gangan, wa huwa muhrimun bil haji, alhali yayi harama da tafiya aikin haji, a cikin aikin haji. To ɗan uwa musulmi, waɗannan abubuwa su ne waɗanda azumin da Allah ya ba mu labari kuma ya ce mu yi su. Azumi guda ɗaya na Ramadana ibadatun min ibadatillahi, ibada ne daga cikin ibadan Allah. Sauran azuzzuma kuma wato na horo ne wanda in mutum ya taka wani laifi to ga abun da zai yi a yafe masa laifin, idan an haranta masa ne da in yayi to yanzu an halatta masa, ‘yan uwa musulmi. Don haka bayan waɗannan azuma guda bakwai, kai mai sauran azumi in baka ji naka ba an ambace shi a cikin wannan bayani, to ba shi a cikin Alƙur'ani, sai ka san inda ka samo shi, kuma ka samo wanda ya saka, wanda in an je lahira ka ci kwalansa don ya biya ka aikin da ya saka, in dai baka ji shi a cikin Alƙur'ani ba. Fa nabda'u bi saumi Ramadana, za mu fara bayani akan azumin watan Ramadana kama amarana Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkamit tanzili, a cikin hukuncin littafin nan da ya saukar Alƙur'ani, wa fi suratul Baqara, a cikin suratul Baqara aya 183, aya 184, aya 185, aya 186, aya 187, inda qaulihi ta'ala: ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ibrahim, yau kar ka bata mana, kana wani hamma.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ina jin tsoron rattafin naka yau. Wannan ita ce aya farko a cikin azumi, wato ayan da Abdallah Hassan Lamido ya karanta mana yanzu. Ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, Kutiba alaikumus siyamu, babu shakka Allah ya wajabta muku, kutiba furida, wato hukima alaikumus siyamu, an farlanta muku, an hukunta muku as-siyamu, yin azumi. Azumi ya zama dole, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta, kamar yadda aka farlanta yin azumi akan waɗanda suke gabaninku. Ba ku kaɗai ne mazajen da kuka yi azumi ba. Annabi Isa ya ce wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Annabi Isma'ila, dan gidan Annabi Ibrahim alaihi salamu, ya ce masa wa kana ya amuru alahu bis salati waz zakati. Don a gwada muku addinin nan ba ku kuka fara yin sa ba, ku mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ce yana sa ku ku yi azumin nan ne la'allakum tattaquna, domin ku kare kanku daga azabar Allah, domin ku kare kanku daga azabar Allah, domin ku kare kanku daga Allah kar ya kama ku. Idan kun yi azumi, aljanna ake so a baku, yakan kare ku daga shiga azaban Allah. Sannan kuma a nan duniya yakan kare ku daga abubuwa. Azumi fa'idansa da yawa. Kuma azumin da Allah ya ce ya wajabta mana, ayyaman ma'adudatin, kwanaki, na'am.
أياما معدودات.
Ya ce mana.
فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين.
Ya ce mana.
فمن تطوع خيرا فهو خير له.
Ya ce.
وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
To azumin da ya ce ya wajabta mana shi, wato ayyaman ma'aduda, kwanaki ƙayyadaddu ɗin nan, Allah ya ce faman kana minkum maridan, wanda ya kasance marar lafiya ne daga cikinku, yana buƙatan ya sha magani. Kai, Allah da ilmi yake, ya san doctor zai baka magani, ya ce ka sha biyu da safe, biyu da rana, biyu da yamma. Malam, ka ji ilmi na Allah malam. Dama ya ce ya saukar da anzalahu bi ilmihi, ya saukar da Alƙur'ani sai da ya amfani da ilminsa. Malam, duk abin da ya san zai damu mutane a duniya sai da Allah ya san da shi, sannan ya saukar mana Alƙur'ani akan wannan tsarin namu na larura. Wannan zai shiga wata larura, malam, duk sai da Allah ya yi lissafinsa kafin ya sauko da Alƙur'ani ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Yasa ya ce anzalahu bi ilmihi. Dan ma yana ce fa illan yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmillahi. Idan sun ƙi ansa muku ya Rasulallahi, to ku ku tabbatar Qur'ani Allah ya saukar da shi bi ilmin lahi, da ilmin Allah. Allah ya saukar da kayansa da ilminsa. Sai da ya amfani malam, sai da ya kwatanta duk abin da zai same mu kafin mu mutu, daga farko har ƙarshe. Ya san damuwar mu, sannan ya auna Qur'ani akan da kujiyan da Qur'ani yake tafiya da zamanin larura malam. In larura ta kama ka, idan ka duba Qur'ani sai ka ga ya fudda kai. In larura ta kama ka, in ka koma Qur'ani sai ka samu ya fudda kai a ibada malam. Don haka faman kana minkum maridan, wanda ya kasance bai da lafiya daga cikin ku, aw ala safarin, ko kuma yana kan tafiya, watan ya kama kai baka da lafiya, watan ya kama kai kayi tafiya, to wayannan mutane guda biyu fa iddatun, suna da ƙidaya da za su ƙirga min ayyamin ukhra, na su kwanaki daban. Kwana 10 suka yi rashin lafiya ko tafiya, kwana 5 suka yi rashin lafiya ko tafiya, to su ƙirga su, su ce ɗaya, biyu, zuwa iya kwanakin da suka yi, sai su yi fakin nasu a gefe. Idan sun dawo daga tafiya, sai su kama azumi tare da ƴan uwansu musulmi. In 5 ne, musulmi sun tsere musu da 5, in 10 ne, an tsere musu da 10, sai su yi fakin su a waje, sai su haɗu da musulmi ƴan uwansu su ƙarisa watan Ramadana. In ji Allah subhanahu wa ta'ala zai gaya mana yadda za a yi na ƙarshen wanda aka ƙirga ɗin. Haka nan idan marar lafiya ne, in ya warke sai ya kama azumi tare da ƴan uwansa, ya ƙirga kwanakin da ya abin nan, in ji Allah. To sai wa alal ladina yutiqunahu, waɗanda kuma ba za su iya yi ba malam, ko da za su yi sai an kai ruwa rana malam, wato sai ya sababa musu ciwo ko ya sababa musu mutuwa, wanda suke yin sa da kyar da kyar. To Allah malam sai ya kawo musu wato su ma wato mafuta, in ji Allah. To su abin da za su yi fidiyatun ta'amu miskini, akwai fidiya a kansu da za su yi na ta'amu miskini, na abincin miskini. Sai aka ce miskini, miskini ɗaya, miskini guda ɗaya, fidiyatun za su yi fansa, ta'amu na abincin miskini, miskini guda ɗaya. Wato fa fidiyatun ko Fafidiyatun, fafidiyatun in alfa'u harfu adabi ne, fidiyatun wato mubtada'un marfu'un bid-dammati, ta'amu shine khabaru mubtada'in, miskinin shine wato mulafun ilaihi, ta'amu din mulafun, miskinin mulafun ilaihi, wato ya zama miskini ɗaya, kowane azumi ɗaya miskini ɗaya, kowane azumi ɗaya miskini ɗaya. Au fidiyatu ta'ami masakina, a ƙira'an Warshi kuma fa fidiyatu ta'ami masakina, ko wato to yana da wato fansan abincin miskinai, wato na kwana 30 ɗin kenan Allah ya lissafa a nan. To yana da fidiya da zai yi, fidiyatun ta'ami masakina, wato zai yi fidiya shine fansa, ya fanshi azumin da ba zai iya yi ba da abincin miskinai. Kowane kwana 30 azumi 30, ‘yan uwa musulmi, za ka yi, wato za ka yi fansa. Kowane miskini ɗaya azumi ɗaya, kowane miskini ɗaya azumi ɗaya, masakin haka za su zama miskinai 30, azumi 30. ‘Yan uwa musulmi, kun ji yadda ake ba da ciyarwan, kuma ciyarwan za ka ba da ne ana auna mudun nabi ɗin nan da suke zakkan kono da shi, zakkan fidda kai, wanda abin da yasa ake auna wannan babban zai isa mutum abincin rana ɗaya in an masa shi kaɗai an gyara shi. To daga ko da tsaba ka bashi ne, ko shinkafa, ko masara, to ya kamata ka samu ko da naira 100 ko 200 in dai kai mai hali ne, ka bashi ya gyara wannan abu, ko kuma ka gyara masa abincin da zai ci daga a wannan yini ɗin, ka ciyar da shi da safe, ka ciyar da shi da yamma, da dare dama kai ma baka azumi, magana ta ƙare. Ɗan uwa musulmi, to haka ake so a ciyar da miskini abincinsa na rana, wato shine ka biya azumin da kai da wanda ya azumi duka ɗaya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, miskin. Faman taɗawwa khairan, to kuma duk wanda ya yi ƙarin ciyarwa na aikin alkhairi, tunda kai ba za ka iya azumin nan ba, kuma kana da hali, sai ka ce, tunda mutane na azumi, ni Allah ya yarda na yi fansa, to bari in fanshi mutum biyu, zan ba da abincin mutum biyu, to za a baka sakamako na mutum biyu, shine fa huwa khairul la. Idan ba mutum 10 ka ce bari ka ciyar, to za a baka ladan abincin da ka ciyar na mutum 10. Taɗawwa'i dai na abinci da kai ka ƙara akan guda ɗaya da Allah ya wajabta maka, Allah ya ce to za a ajiye maka kayanka kuma za a baka sai gurgudun yadda kai, ƴan uwa musulmi. Shine fa man tadawwa khairan fa huwa khairul la, wa an tasumu khairul lakum. Ku yi azumi shi yafi alkhairi da gare ku, in kuntum ta'lamuna, in kun kasance kuna sanin ladan da ake baiwa mai azumi. Amma ba a lazamta muku ku yi azumin ba domin tsare rayukanku. Allah bai son rayuka su talafa, kuma Allah baya son mutum musulmi ya wahala, kamar yadda ayan za ta gaya mana a nan gaba. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala, amma in kai tafiya ka ce kai zaka iya azumi, Allah fa bai hana ka ba, kuma zai karɓi azuminka. Kai dai zaka sha ɗan karin wahala ne kawai, ‘yan uwa musulmi. Don haka ashe kenan ba wai ya ce in kai baka da azumin ba ne, a'a, kana da shi, in ka juri wahala sai ka yi, amma ya sauke maka, kana iya ka ciyar, ka ƙirga, ka rama daga baya, wato duk Allah ya karɓi azuminka. Marar lafiya kuma ya yi fansa. To wannan shine abin da Qur'ani ya kwatanta mana da lururan da take samun mu. Sai ya ce gaban.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس.
Ya ce mana.
هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم.
Ya ce.
ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Ya ce gaban.
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة.
Eh mana.
ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
To in ba ku manta ba, ayan sama ta ce mana ayyaman ma'adudatin. Ba wai da ake an wajabta muku azumi kowane rana, kowane wata ku ta cin azumi, wato ba kwa shan ruwa ba ne. A'a, Allah ya ce ayyaman ma'adudatin, kwanaki ne kayyadaddu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Faman kana minkum maridan, ko wanda ya kasance bai da lafiya daga cikin ku, to fa iddatun min ayyamin ukhar, Wato sai ya yi ƙidaya na wasu kwanaki na daban wanda ba na Ramadana ba, mun gabatar bayanin su a sama. ‘Yan uwa musulmi, yuridullahu bikumul yusra. Abin da ya sa Allah ya ce marar lafiya ya ƙirga kwanaki ya rama bayan sallah, matafiyi ya ƙirga kwanaki ya rama bayan sallah. Eh? Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu, haka ne. Wato ayyaman ma'adudatin ɗin nan, shahru Ramadana, watan Ramadana Allah yake faɗa, shine na kwana 30. Shahru Ramadana alladhi unzila fihi alqur'anu, wanda aka saukar da alqur'ani a cikin sa, shine farkon naɗa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzo na duniya. Wannan Allah ya saukar da alqur'ani a farkon inna anzalnahu fi lailatul qadri, sannan inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin. Ba ya nuna a dare ɗaya ne ya sauka ba, ba ya nuna a wata ɗaya ya sauka ba, a'a, an tabbatar dai watan lailatul qadri da lailatul mubarakatin shine lailatul qadri yana cikin watan Ramadana. To a wannan watan Ramadana ne Allah ya ce shi za a yi azumi, shine a ciki aka fara saukar da alqur'ani ga Annabi Muhammadu, darare ko kuma watan da aka fara naɗa Annabi Muhammadu, wannan wata ya samu daraja. Shine Allah ya ce shahru Ramadana allazi unzila fihi alqur'anu, kwanaki ƙayyadaddun shine watan Ramadana wanda aka saukar da alqur'ani a cikinsa, inji Allah. Wa man shahida minkum shahra, duk hudallin nasi, wato wannan wata hudallin nasi, shiriya ne ga mutane, wa bayyinatin minal huda, kuma bayani ne na bayyanar da shiriya, shi alqur'ani da aka saukar a ciki, hudallin nasi wa bayyinatin minal huda, kuma sannan bayani ne ga shiriyan ƴaƴan Adamu musulmi, waɗanda Qur'anin ya gwada musu ga inda za a bi, ga inda ba za a bi ba, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bayyinatin huda, faman shahida minkum shahr wal furqan, kuma alqur'anin nan da aka saukar a ciki, wal furqan shine allazi yufarriqu bainal halali wal harami wa bainas saliha wat taliha. Qur'anin shine yake bayyana tsakanin haram da halal, tsakanin mummuna da mai kyawu, ɗan uwa musulmi. Faman shahida minkum shahra, saboda haka duk wanda ya halarci wannan wata, shahida hadira, wanda ya halarta, watan ya kama kana nan da lafiyanka, watan nan ya kama baka mutu ba, watan nan ya kama baka yi tafiya ba, wannan shine hadira, shine shahida din. Ba wai gani da ido ba, a'a, wannan ayar ba ta nufin gani da ido, a'a, shahida hadira. Watan ya kama kana duniya, watan ya kama kana da lafiya, watan ya kama baka yi tafiya ba, shikenan. To duk wanda watan ya same shi a irin wannan hali, falyasumhu, ya azumce shi. Kallon watan Ramadana kuma Allah ya kallafa muku. Ga wata wata ya ce muku inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi, bayanin watanni ya gabata a lokacin azumi da aka yi, aka ansa, aka tura. Don haka a kanku ne ku tsaya ku kalli watan ko kuma ku tabbatar yaushe ne ne ya tsaya. Daga ya tsaya to sai a kama masa azumi. To duk wanda ya halarci wannan watan, falyasumhu, wato sai ya azumce shi dukansa tun daga farkonsa har ƙarshensa. Faman kana minkum maridan, wanda ya kasance bai da lafiya daga cikinku, au ala safarin, ko watan ya kama yana wajen tafiya, fa iddatun, to akwai kidaya a kansa da zai ƙirga, min ayyamin ukhra, na wasu kwanaki daban ba na Ramadanan ba. Dalilin da Allah ya ce mara lafiya ya ƙirga, matafiyi ya ƙirga, in ya dawo daga bayan an gama azumi ya rama, yuridullahu bikumul yusra, Allah yana son ku da sauƙi ne. Idan ba don Allah yana son ku da sauƙi kan wannan larura ba, sai ya ce duk rashin lafiya sai kayi, duk tsananin tafiya sai kayi, amma Allah ya ce yuridullahu bikumul yusra. A wannan ayan kuma akwai abin fahimta ya nuna cewa sauƙaƙa maka farilla sai Allah. Wanda zai zo ya ce maka don dalili kaza na ɗage maka azumi, to wannan sai Allah. Annabi Muhammadu ba zai ɗage maka ba, mala'ika ba zai ɗage maka ba. A'a, yuridullahu, Allah ne yake so. Bikumul yusra, yake son ku da sauƙi, wala yuridu bikumul usra, Allah baya son ku da tsanani. Shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sai abin da aka aiko shi zai gaya muku. Don haka a nan ne muke ƙara jaddadawa, duk matan da aka hana su sallah domin haila, to su je su nemi wanda ya hana su, ba dai Allah ba, ba dai Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama. Duk matan da aka hana su sallah kwana 40, wai sun haihu za su yi sallah kwana 40, kuma in sun yi ma aka ce su tafi sun sha banza, ka su rama, sai dai su rama azumi kawai. Haka mai haila, to in an je ranar kiyama za su nemi wanda ya ɗage musu wannan farilla. Annabi Muhammadu bai ɗage farilla da Allah ya aiko, sai in Allah ya aiko aya ya ce mai haila kada ta yi sallah, mai haila kada ta yi azumi, mai jinin biki kada ta yi sallah, mai jinin biki kada ta yi azumi, to shine za su ajiye.
Wace aya daga Bakara har Nasi ta ba su wannan umarni? ‘Yan uwa musulmi, za a yi rigima ranar tashin kiyama. Amma azumi gashi, matafiyi in ka gan shi yana cin abinci, in ka ka masa dariya, to kai katon jahili ne. Marar lafiya in ka ga yana cin abinci, ka ce la ilaha ya ci a cikin azumi, sai amma dariya, kai katon jahili ne. Amma sallah babu wanda Allah ya ɗagewa daga Bakara har Nasi, ‘yan uwa musulmi. Don haka in kana da datti ma, ga yanda Allah ya ce kai sallanka, babu sauƙi a nan. Don haka yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Kuma dalilin da Allah ya ce fa iddatun min ayyamin ukhra, ku ƙirga wasu kwanaki na daban, walitukmilul iddata, don ku cika kidaya. In kwana 5 ne kuka yi tafiya ko rashin lafiya, ‘yan uwanku musulmi sun tsere muku da wannan kwanaki. Idan kun game kun ƙarisa wannan wata, to ku kuma sai ku ƙariso azumi 5 ɗin ko 10, walitukmilul iddata, kuma don ku cika kidayanku ya zama kwana 30 ɗin nan da Allah ya ɗora muku yin azumi, ‘yan uwa musulmi. Walitukabbirullaha, Allah yana ce muku ku rama, ku ji tsoron Allah. Duk wanda ake bin sa bashin azumin nan ya rama shi, kuma wanda aka ɗora masa azumi ya ji tsoron Allah ya yi, kar ya karya azumi, kar ya ci, kar ya ƙi yin azumi da gangan. Walitukabbirullaha, don ku girmama Allah, domin mai azumi yana girmama Allah. Yana iya ya shiga ɗaki ya kulle ya ci abinci, amma bai yi ba saboda tsoron Allah. Ashe mai azumi yana girmama Allah don yana son aljanna ranar kiyama. Walitukabbirullaha ala ma hadakum, don ku girmama Allah ala ma hadakum, akan abin da ya shiryar da ku, ya gwada muku na azumin nan. Wala allakum tashkurun, ay litashkuru ni'matallahi yawmal qiyamati, don ya ba ku sakamako kuma ku gode wa wannan ni'ima ta ranar kiyama in Allah ya saka muku. Sai ya ce gaban.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
Ya ce mana.
أجيب دعوة الداع إذا دعان. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Ya Rasulallahi, wayannan mabiya naka wanda Allah ya ɗora musu azumi suka kama shi kuma domin Allah, kuma fi sabilillahi, Allah subhanahu wa ta'ala wace, wa iza sa'alaka ibadi anni, idan wannan bayin na suka tambaye ka game da ni, a qaribun am ba'idun ana, ni ina kusa da su ne ko ina nesa? Ka ce musu fa inni qaribun, ni ina kusa da su. Kuma ka gaya musu ujibu da'awata da'i, in Warshi ne ka ce da'i, ina ansa roƙon wanda ya roƙo ni, idza da'ani, idan ya roƙe ni. Amma sharaɗi su ma ka gaya musu falyastajibu li, su ma su ansa mini. Ga Alƙur'ani, ga Annabi Muhammadu na turo, abinda nace ina so su yi shi, abinda nace ba na so su bar shi, su yi Qur'ani da'a, su yi Annabi Muhammadu da'a. Wannan sharaɗi shine yake tsakanin mu, falyastajibu li wal yu'minu bi, kuma su yi imani na di, su yadda da ni, su yi kadaita ni, su yi tauhidi, duk abin da ya same su Allah, duk abin da suka rasa Allah. Kaji sharaɗin kenan, ƴan uwa musulmi. La'allahum ko wal la'allahum yarshuduna, idan sun yi haka domin su hau kai shiriya, su hau shiriyan da Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ɗora su. Don haka bayin Allah, ku dage da azumi kuma a roƙi Ubangiji ya biya mana buƙatanmu. Sai ya ce,
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. هن لباس لكم وأنتم لباس لهن.
Na'am, na'am.
علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم.
Fal'ana bashiruhunna.
فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم.
Ya ce gaban.
وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
Na'am, na'am.
ثم أتموا الصيام إلى الليل.
Ya ce mana.
ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد.
Tilka hududullahi.
تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, uhilla lakum lailatas siyami, ya ku musulmi mumine masu azumi, an halatta muku lailatas siyami a daren azumi, arrafathu kwanciya, arrafathu jima'i, arrafathu ku kwanta tare da matanku, wato ila nisaikum.
Domin hunna libasun lakum, matan nan sai aka kira su riga, aka kira su tufa, domin kuna kwanciya da su, ku rufu da su a mayafi ɗaya. Malam, ka ji sutura daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ai ma'ana su ne rufin asirinku, su ne suke biya muku bukatanku. Wa antum libasun lahunna, kuma ku ne tufafinsu, ku ne za ku biya musu bukatansu, da ku za su kwanta a gado ɗaya, da ku za kwanta a mayafi guda ɗaya, ku lulluɓa zanin ku ɗaya. Malam, ka ji halacci daga Allah. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Alima Allahu, Allah ya sani, annakum, lalle ku, kuntum, kun kasance, sanda ma kuka ce ba za ku sadu da matanku a daren azumi ba sai in Ramadana ya wuce. Allah ya sani annakum kuntum takhtanuna anfusakum, sanda ma aka ce kar ku sadu sun kuna ha'intan kawunanku, da rana kuna kare kanku, amma da dare kuna komawa ku je ku kwanta da matan. Kun ga ha'incin kenan, ƴan uwa musulmi. Alima Allahu annakum kuntum takatanuna anfusakum fataba alaikum. To wanda ma ya gudana a da, fataba alaikum, Allah ya karɓi tubanku, Allah ya karɓi tubanku, ya tuba muku, ya yafe muku. Fal'ana, a yanzu babu doka, bashiruhunna, a daren azumi ku je ku kwanta da matanku, da kun ci abinci an yi sallah, to shikenan a je a sadu da mata, Allah ya yarda. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Adi alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum. Ku je ku kwanta da matanku, ku nemi, ku biɗi ma kataballahu lakum, ma ahallallahu lakum, ma aujaballahu lakum. Abinda Allah wajabta muku ku nema, abinda Allah ya halatta muku ku nema, ma kataballahu lakum, abinda Allah ya rubuta muku ku nema. Ku je ku samu ƴaƴa, ku samu wanda za su taimaka muku ta wannan hanyar matan naku, ‘yan uwa musulmi, matanku da kuka je kuka nemo da izinin iyayensu, kuka ba da sadaki, kuka auro su, Allah su ne ya yarda ku je ku nemi ‘ya'ya a ƙarƙashin wayannan ‘ya'ya, halattattun ‘ya'ya, wato daga cikin zuriyarka, ka je ka neme su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya yarda. Wabtagu ma kataballahu lakum wa kulu, ya ƴan uwa musulmi mu'mine masu azumi, ku ci, washarabu, ku sha, wato a cikin daren azumi za ku riƙa ci kuna sha, hatta ya tabayyana lakumul khaytul abyadu, har farin sili ya bayyana muku, min al khaytil aswadi, daga baƙin sili. Wato idan ba ku san farin silin da ake so ya bayyana ku daina cin abincin ba, sai Allah ya kawo min in bayani albayaniya, ya ce min alfajiri, farin silin da nake faɗa min alfajiri, na alfijir, kishiyansa fa dare. ‘Yan uwa musulmi, baƙin sili shine dare, farin sili min alfajir shine alfijir, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sanda alfijir ya keto a duhun dare ya fito da ya haska, to shikenan daga nan ku daina cin abinci, ‘yan uwa musulmi. Summa atimmu siyama ko, sannan daga nan sai ku cika azuminku ilal laili, zuwa ga dare. Za mu dawo mu yi bayanin dare kashi nawa ne a Alƙur'ani, kuma yaushe ne ne daren yake shiga, yaushe ne ne ya kamata mu aje azumi, yaushe ne ne ya kamata kuma mu ɗauke shi. ‘Yan uwa musulmi, za mu zo mu yi ƙarin bayani akai a cikin Alƙur'ani, ‘yan uwa musulmi. Don haka dai yanzu za mu fassara wannan aya mu wuce. Idan mun zo sai mu fara kuma daga ina daren yake farawa da aka ce atimmu siyama ilal layl. Wala tubashiruhunna, kar ku yadda ku rungumi matanku, wa antum akifuna fil masajid, alhali kuna zaune a cikin masallaci. Duk wanda ya je da iyalansa masallaci, to su yi ibada kawai su koma gida. Duk sha'anin auratayyar da za a yi sai an koma gida. Yanzu a masallaci ba a runguman mata, ba a wasa da mata, ku yi ibada, matan su yi ibada. Wannan ayan ta nuna mata suna zuwa masallaci, kar a hana su zuwa masallaci. Wa antum akifuna fil masajidi, kar ku rungumi matanku alhali kuna zaune kuna ibada a cikin wato masallaci, cikin masallatai. Fal'ana bashiru abinan wa antum akifuna fil masajidi. Tilka, duk abubuwan da aka faɗan nan, hududullahi, dokokin Allah ne, fala taqrabuha, kar ku kusance su balle ku karya su. Kazalika, kamar yadda kuka ji irin wannan bayani dai mai bada sha'awa, ƴan uwa musulmi masu imani, masu yin azumi, yubayyinu Allahu lakum ayatihi, haka Allah yake bayyana muku ayatihi, ahkamihi, dokokinsa, abin da ya shafi azumi, abin da ya shafi dukkan dokoki na Allah. Ku ji yadda Allah yake bayyana masa mana alqur'aninsa ta hanyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, yake bayyana su linnasi, ga mutane, la'allahum yattaquna, domin su tsare dokokin Allah, ƴan uwa musulmi, domin su tsare dokokin Allah. An gama ne? Domin su tsare dokokin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To ƴan uwa musulmi, a nan Allah ya mana matashi yadda za mu yi azumi. Za mu zo mu shiga kuma Yaushe ne ne ya kamata mu ɗauki azumin? Yaushe ne ne ya kamata wato mu ajiye azumin kan zuwa daren? Yaushe ne ne daren zai shiga? Ina ne farkon shigansa? Ina ne farkon ƙarshensa? Wato don haka za mu zo mu shiga insha Allahu bayani akan wannan, ƴan uwa musulmi. Daga nan sai mu shiga sauran azuma kuma, azumin da duk za a yi sai a yi faɗe su. Sannan kuma za mu zo mu yi bayanin azumin Maryam da azumin Zakariya guda biyu wanda aka yi bayanin su, Nana Maryamu da kuma wato abin nan, su kuma ji miye dalilin su, azumi irin namu ne ko ba irin namu ba. Su kuma za mu zo mu ji in Allah ya so ya yarda bayan mun gama wannan azuzuma na kafara. Kuma wannan shine watan Ramadana. Yanzu abin da ya rage mana shi dama bai da dogon fasali, don haka fasali kashi na farko kenan a cikin watan Ramadana. A kashi na biyu za mu ji yaushe dare zai fara a cikin Qur'ani, za mu ji yaushe za mu ɗauki azumi, ina ne za mu ajiye, ɗan uwa musulmi. Don haka za mu zo in Allah ya yarda a kashi, wannan shine kashi na ɗaya a fasalin azumi, a kashi na biyu za mu ji wannan da yardan Allah. Don haka za mu dakata a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. Ya ƴan uwa musulmi, Allah wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ku biyo mu, ku biyo mu, ku ji dokokin Ubangijinku, ku ji ibadan da Ubangijinmu ya sa mana mu yi a cikin Alƙur'ani. Kar mu je muna bauta wa mutane, mu je kiyama mu rasa lada, mu rasa wanda zai biya mu, domin ba mu yi aikin Allah ba, ya zama aikin amilatun nasiba. Yan uwa musulmi, ku biyo mu cikin Qur'ani, mu ji dokokin mu, mu ji ibadar mu duk da za mu yi, abin da ya shafi dukkan ibadun da muke da yardan Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Don haka yan uwa musulmi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.